الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, 29 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda yake 29 ga watan 1 lissafin miladiya 2025. A lokaci ne na karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda wannan shine darasinmu na 92 a jerin darasinmu na wannan littafi. Kuma insha Allah za mu tashi ne a tsakiyar shafi na 257. Fadlul amali salih inda fasadi zaman. Bismillahir rahmanir rahim. Fadlul amali salih, falalar aiki na ƙwarai, inda fasadi zaman, a lokacin wato gurɓacewar zamani. Falalar mutum ya tsaya ya yi aiki na ƙwarai a lokacin da zamani ya lalace, zamani ya rikici. Mai wannan gabar take nufi, ko mai Malam Wahid marubucin littafin yake nufi da wannan matashiyar karatun? Shine lokaci zai zo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, duniya ba za ta tashi ba, alkiyama ba za ta tsayu ba, face lokaci gurɓatacce ya zo ga duniya, ta yadda za a ƙyamaci ibada, za a ƙyamaci halaye na ƙwarai, zai zama riƙo da ibada, riƙo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riƙo da siffofi kyawawa, ɗabi'u na gari da musulunci ya karantar ya zaburar a kai, zai zama kamar wani ƙauyanci ne, zai zama kamar rashin wayo ne. Mutane za su ga cewa ai wani ba shi da wayo, ya ɓata lokacinsa yana ta kaza, yana ta kaza. Wasu za su gama kamar wahala ce mutum yake yi, babu wani abin da zai samu. To a wannan lokacin na gurɓacewar zamani, kafin a sami mutanen ƙwarai sai an waba da yawa. To idan mutum ya riƙe ibadarsa, ya riƙe ɗabi'u kyawawa da halaye maɗaukaka, ya zama mai aiki na ƙwarai, to zai samu falala wacce za a ninninka masa fiye da in ba irin wannan lokacin ba ne. Shi yasa sai malam ya kawo wannan gabar don ya karanto mana hadisai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da zuwan wannan zamanin da kuma falalar da waɗanda za su yi riko da karantarwar manzan Allah irin wannan zamanin za su samu. Rawa Muslim amma Ma'qil bin Yasarin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala al-ibadatu fil haraj ka hijratin ilayya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Ma'qil ɗan Yasar wanda Imam Muslim ya ruwaito, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al'ibadatu fil haraj, ibada a lokacin rikicewar zamani. Al-haraj a nan malamai suka ce waqtul fitan, lokacin fitintunu, waqtilatul umur, da cakuɗewa al'amura, lokacin rikicewar zamani ta ɗabi'u da tarbiyya za ta yi ƙaranci a tsakanin mutane, ibada za ta zama mai rauni a cikin al'umma. To wanda ya daure ya riko da ibada irin wannan lokacin, sai manzon Allah ya ce zai samu lada da daraja ka hijratin ilayya, kamar wanda ya hijira zuwa gare ni. Wato kamar mutum ya yi hijira zuwa ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaurace ma duk abin da shaiɗan yake kuzuzuta mutane wajen aikata su, ya watsar da duk wasu ƙyale-ƙyale na duniya, duk wasu tashar holiya ta duniya ya watsar, ya koma kai tsaye ga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a bashi lada kaman wanda ya hijira zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna cewa wato duk yadda muke ganin a yanzu ana ganin tarbiyya ta taɓarɓare.
To nan gaba taɓarɓarewan zai fi haka, kuma gaban gaban ma zai zama ya fi haka. Wato kullum za a yi ta alƙiyama na kusantowa, al'amura suna ƙara barkacewa, al'amura suna ƙara rikicewa, tashin hankali da fitintunu da cakuɗewa al'amura suna ƙara baibaye al'umma. Rawar Tirmizi wa qala hasanun gharibun an Abi Umayya الشعباني قال أتيت أبا ثعلبة الخشنية. Yace na zo wajen Aba Sa'labat al-Khushani, fa qultu, sai nace, fa qultu lahu, sai nace masa, kaifa tasna'u bi hadhihi al-aya? Me zaka ce game da wannan ayar? Wanne bayani zaka yi game da wannan ayar? Ya kake ɗaukan ma'ana da matsayin wannan ayar? Qala, ya ce, ayyatu aya, wacce aya kenan? Qultu, nace masa, qawluhu ta'ala, fadar Allah maɗaukaki, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Ya ayyuhal ladina amanu, fadar Allah madauki, ya ku wanda kuka yi imani, alaikum anfusakum, wato alaikum anfusakum, wato ihfazu, ku kiyaye kawunanku, walzamu islahiha, duk wani abin da zai zama nagartaccen al'amari game da gyaran halaye da ɗabi'unku, to ku yi riko da shi. Shine ma'anar alaikum anfusakum. Me kalma, me ayar take nufi shine ba wai mutum ya naɗa hannu yana ganin ana ɓarna ya kasa magana a kai ba, yana ganin abin da zai iya gyarawa ya ƙi gyarawa ba, yana ganin abin da ya kamata ya nasiha ko ya wa'azi ya ƙi ba. Me aya take nufi? Tana nufin ka yi ƙoƙarin da za ka yi iyayenka na kaga ka tsawatar inda ya kamata a tsawatar, ka yi nasiha inda ya kamata a yi nasiha, ka yi wa'azi inda ya kamata a yi wa'azi, ka jawo hankalin waɗanda kake da ikon ka jawo hankalinsu zuwa ga halaye da kyawawan ɗabi'u, zuwa ga ayyuka da ibada ta ƙwarai. Kada a bar mutane ana ɓarna a rasa masu gyara. Ka yi iyayenka, idan al'umma sun tubure maka sun ƙi, kun yi kun yi, ko masu faɗakarwa sun ƙi, ko masu azan kun yi kun yi sun ƙi, masu gyaran tarbiyya kun yi kun yi sun ƙi, to shikenan sai ku dawo ku tsare gida. Alaikum anfusakum. Kun yi iya ƙarfinku sun ƙi, to sai ku dawo ku ƙyale, sai ku tsare gida. La yadurrukum man dalla idza hadaytum. A wannan yanayin batan mai bata ba zai cutar da ku ba, muddin kun tsaya akan tsarin shari'a. Wannan ita ce ma'anar da wannan aya take ɗauke da ita. Sai Abi Umayya ɗin da ya tambayi Aba Sa'labat al-Khushani cewa mai wannan ayar zaka ce akan ta, me take nufi? Qala, sai ya ce, ama wallahi, ina mai maka rantsuwa da Allah, laqad sa'alta anha khabiran, haƙiƙa ka tambayi wanda ya san ma'anar wannan ayar, masani wanda zai iya maka cikakken bayani game da ma'anar wannan ayar, ka tambaye shi. Saboda ni ɗin da ka tambaya, sa'altu anha Rasulallah, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan ayar, ni da kaina na tambaye shi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bal, abin da wannan aya take nufi, i'tamiru bil ma'ruf, ku musaltu da kyawawan ayyuka, kuma ku karantar, ku jawo mutane zuwa ga kyawawan ayyuka. Kada ka ce kai ka shiryu kowa ya ɓata ba ruwanka, a'a, yi ƙoƙari ka ga wani ya shiryu ta sanadiyarka. Kada ka ce ai ƴaƴanka sun shiryu, ƴaƴan kowa su lalace, ba ruwanka, a'a, ka yi ƙoƙari ka ga ƴaƴan wasu ma sun shiryu ta sanadiyarka. Wa tanahau, sannan ku nisanci anil munkar, dukkan abin da ya zama ɓatacce ne, duk wani abin ƙi ku nisance shi, ku karantar, ku jawo hankali, ku faɗakar, ku nasihantar, ku wa'azantar. Bayan ku kun zama masu kyawun ɗabi'u da kyawun halaye da riƙo da addini, to kuma ku yi kwaɗayin ku ga wasu sun bi wannan sahun. Hatta idza ra'aita shuhhan, har kai abokin magana ta sai ka ga cewa shuhhan muta'an, Wato an koma wato da'a ga rowa da mako. Kai a karan kanka kada ka yi rowa da da'a da mako. Kada ka yi fata ko ka so ka ga mutane sun koma rowa da da'a da mako. Ka jawo hankali wajen abin da ya shafi wannan. Wa hawan mutabba'an, da kuma bin san rai. Kada ka yadda rayuwarka ta ginu akan san rai. Kada ka so rayuwar wani ta ginu akan san rai. Yi ƙoƙari ka ga, wato ku ga kun canza ko kuna jawo hankalin mutane ga barin bin san rai. Wa duniyan mu'assara, kada kai mai faɗa ko mai aikatawa ya zama ka fifita duniya akan lahirarka. Kuma ku jawo hankalin mutane kada su fifita duniyarsu akan lahirarsu, su zaɓi duniya su watsar da lahirarsu. Wa ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, lokacin da kuka ga dukkan kowa ya koma ra'ayinsa yake ji, ra'ayinsa yake tarairaya, abin da rayuwarsa ta tsara masa kawai shi yake bi, ba ruwan shi da mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce, ba ruwan shi da siffofi da halaye da ɗabi'u kyawawa, ya koma kawai abin da ya masa daɗi a rai shi yake bi. To a wannan lokacin fa alayka bi khasati nafsik, to ka ji da kanka, tsare gida, kar ka bari a yaudari 'ya'yanka a ja su zuwa ga halaka. Kada ka bari a ja ka zuwa ga halaka, kada ka bari wani ya raba ka da Allah da manzansa. Ka tsare gida. In ka yi ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga ayyuka na gari sun ƙi, to ka yi ƙoƙari ka ga ka ɗabbaka waɗannan ayyuka na gari a rayuwarka. Wada'il awam, ka bar ɗaiɗaikun mutane ko gama garin mutane wanda suka bi son rai da abubuwan da aka hana su. Fa inna min wara'ikum ayyaman, domin bayan ku nan gaba gare ku akwai wasu ranaku da za su zo, akwai wasu shekaru da wasu zamuna da za su zo. As-sabru fihinna, juriya da haƙuri da mutum zai yi a ibada a waɗannan ranakun da waɗannan shekarun masu zuwa, mislu al-qabdi ala al-jamra, kamar mutum ya ɗauki garwashin wuta ne ya damtse da hannunsa. Wato wani zamani zai zo in ka zama mai gaskiya a cikin mutane, za ka zama tamkar ka ɗauki garwashin wuta ne ka riƙe a hannunka. Ko dai kai ƙarfin juriyarka ya sa ka ci gaba da riƙewa, ko kuma ka kasa ka jefar. Riƙon amanarka a cikin mutane zai zama tamkar wanda ya daure ya ɗauki garwashin wuta ne ya iya riƙewa a hannunsa. Sanka da ibada da kyautata mu'amala tsakaninka da mahaliccinka, biyayya ga umarni da nisantar hanin Allah da manzansa, zai zama sai ka jure, domin za ka zama daban a cikin mutane kamar wanda ya ɗauki garwashin wuta ne ya riƙe a hannunsa. A wannan lokacin, lil'amili fihinna, wanda ya daure ya yi riƙo da ibada, ayyuka na gari a waɗannan irin shekarun masu zuwa kafin tashin alkiyama, mislu ajri 50 rajulan, zai samu lada kamar ladan mutane 50. Wato abu ɗaya za ka aikata, in a lokacin da ba irin wannan lokacin ba ne, ladan da za a ba mutum ɗaya shi za a baka irinsa. Amma da an gangara irin wannan lokacin mai tsauri, lokacin rikicewa da gurɓacewar tarbiyya da yanayi da halaye da ɗabi'u, to sai ya zama ladan da za ka yi a lokacin da ba irin wannan ba, a baka lada na mutum ɗaya, to in a irin wannan lokacin ne sai an ninka maka ladaddaki irin na mutane 50. Ya amaluna misla amalikum, wanda za su iya aiki irin aikinku. So wannan hadisin me yake nuna mana shine duk yadda yanayi ya gurɓace, duk yadda tarbiyya ta safarkwace, duk yadda mutane suka watsar da ibada, suka yi watsi da Allah ya ce, annabi ya ce, yi ƙoƙari kaga kayan iyayenka bayan ka riƙe, Kuma kai ƙoƙarin jawo waɗanda za ka iya zuwa ga hanya ta ƙwarai. Idan sun fanɗare maka sun ƙi, to yi ƙoƙari ka tsare gida, yi ƙoƙari ka tsare iyalanka, yi ƙoƙari ka kare kanka. Amma kada ka ce za ka kare kanka ba tare da ka yi ƙoƙarin jawo wasu zuwa ga halaye da ɗabi'u na ƙwarai ba. Fadlul mudawamati ala al'amal wa in qalla. Falalar nacewa da dawwama da riƙo akan ayyuka na gari, wa in qalla, ko da kuwa ‘yan kaɗan ne. Wa fi sahihain, a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, kana yahtajiru hasiran bil layl, ya kasance yana keɓancewa ga wani ɗan waje da yasa aka sakaya masa, aka abin nan shimfiɗa masa tabarma, sai ya keɓance ya shige ɗan wannan ɗakin ko wannan bukkar, fa yusalli alaihi, ya shiga ya yi sallah akan wannan tabarmar da aka shimfiɗa masa. Wa yabsutuhu bin nahar, da rana kuma sai ya shimfiɗa, fa yajlisu alaihi, ya zauna akan wannan shimfiɗar. Faja'ala nasu yasubuna ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane suka riƙa kwarara suna zuwa inda annabi yake, suna bin shi ibada, suna yana sallar dare, suna barin gidajensu, suna barin unguwanninsu, suna zuwa inda manzo Allah ya keɓance kansa, suna bin shi ibada. Fa yusalluna bi salati, sai su riƙa bin shi sallar da yake yi, hatta kasuru, har sai da suka yawaita. Fa akbala, wata rana sai ya tashi ya juyo ya fuskance su, fa qala, sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, khudhu min al'amali ma tutiqun, ku riƙi irin ayyukan da za ku iya jurewa, ayyukan da za ku iya yi ku iya jurewa, ku riƙe su. Fa inna Allah la yamallu, domin Allah ba zai daina ba ku sakamako na lada ba, hatta tamallu, har sai in kun kasa yi masa aikin da zai ba ku lada. Wa inna ahabba al'amali ila Allah, ku sani mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah maɗaukaki, ma dama, abin da bawa ya ɗore da shi, wa in ƙalla, ko da kuwa ɗan kaɗan ne. Wato me wannan gaba take nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin da ku riƙa bi na sallah yau da gobe, yau da gobe, tun kuna da nishaɗi da karsashin abin, yadda manzon Allah yake tsawaita ibada, ya zama ku kun kasa a ƙarshe ku watsar, ku gaji ku bari. Shi manzon Allah ba gajiya zai yi ba, ba dainawa zai yi ba. Kuna baro gidajen kuna bin shi sallar dare, wanda zai yi tsayuwa mai matuƙar tsayuwa, ya yi ruku'i mai tsawo, ya yi sujjada mai tsawo, ku ba za ku iya jure ma hakan ba, da kun ɗan yi lokaci za ku iya kasawa. To gara kowa ya zauna a gidansa ya yi ibadar da zai iya jurewa, kada ku ɗauko ma kanku abin da ba za ku iya kai labari ba. Mafi soyuwar ibada zuwa ga Allah maɗauki shine, ko ita ce wacce ibadar da bawa ya dawwama wajen yin ta, ko da ko ‘yar kaɗan ce. Ya fi a ce mutum ya ɗauko bauta ko ibada rigirgi ya kasa kai labari. Gane mutum ya ce bari zan dinga sallar dare, sai ya fara tun daga farkon dare zuwa ƙarshen dare, da ya yi kwana biyu uku sai ya ji abin ya fita a ransa, da an yi magana sallar dare ma sai ya ji gaban shi ya faɗi. Gara ka riƙa ɗaukan raka'a biyu kana yi kana hutawa. In wata rana ka ji da karsashi a gari jikinka da kuzari, ka tashi ka yi. Wata rana in ka ji da kasala da rashin lafiya da gajiya, ka kwanta ka yi bacci. Sai mutum ya ɗore tsawon lokaci yana yi. Amma da mutum ya tarero ayyuka masu nauyi ya ɗora ma kansa, to ba zai yi tsawon lokaci yana iya yi ba, sai ya yanke. Wannan kuma shine Allah baya so. Allah ya fi son ka ɗauki ibadar da za ka iya tsawon lokaci kana yi, ka iya ɗaukan lokaci kana jurewa, fiye da ibadar da za ka ɗauko ta da nauyi kuma ka kasa kaiwa. Shi yasa Malam Wahid ya ce fadlul mudawamati ala al'amali wa in qalla, falalar mutum ya iya ɗorewa akan ayyukan ibada ko da ‘yan kaɗan ne, fiye da mutum ya ɗauko masu yawa kuma ya kasa jurewa. Fadlul sabri ala al-faqr, falalar juriya da haƙuri akan talauci, falala da haƙuri da juriya akan rashi.
Mutum ya zama rayuwarsa wato akwai ƙarancin samu a ciki, akwai ƙalubale na buƙatu da yawa da ke taso masa, kuma ba shi da abin da zai iya kore ma kansa waɗannan buƙatun. Ya iya haƙuri bai ɗauki na wani ba, ya yi haƙuri bai yi abin da Allah ya haramta masa ba, ya yi haƙuri bai yi wani abu na zubar da mutunci gare shi ko ga iyayensa ko ga 'ya'yansa ba, ya iya jurewa a wannan matsin rayuwar da Allah ya jarabce shi har Allah ya yaye masa, yana da falala mai girman gaske. Rawa Muslim ana Abdullahi bin Amr bin al-As qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن فقراء المهاجرين يسبقون الأغنياء يوم القيامة إلى الجنة ب40 خريفا. قالوا: فإنا نصبر لا نسأل شيئا. Imam Muslim ya yi riwaya daga Abdullahi ɗan Amru ɗan As ya ce, na ji manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa, inna fuqara al-muhajirin, lallai talakawa daga cikin muhajirai, yasbiquna al-aghniya a yawm al-qiyama, za su riga mawadata a ranar alkiyama, ila aljanna, zuwa ga shiga aljanna. Talakawa daga cikin muhajirai wanda suka yi haƙuri da talauci, wanda mafi yawansu asali suna da dukiyar a Makka, aka kwakwace dukiyar, wasu har matansu da 'ya'yan da aka ƙwace, wasu sai tsummo karan da ke jikinsu suka iya yin hijira da shi, suka haƙura duk abin da suka mallaka, suka zaɓi Allah da manzansa, suka yi hijira, suka haƙura akan wannan rayuwa da imani, suka haƙura da duk abin da aka ƙwace musu na gonakansu, na dabinai da dukiyoyinsu da suka tara da gidajensu da dukkan wata alfarma da suke da ita, da ta dukiya, ta dabbobi da abin da yake kama da haka. Suka zaɓi Allah da manzansa, suka zauna a cikin rashi. To za su riga mawadatan masu imani shiga aljanna bi 40 kharifan, manzan Allah ya ce da tsawon shekaru 40. Shekaru 40 talakawa na aljanna suna morewa, suna holewa. Su kuma mawadata shekaru 40 suna nan ana musu bincike: ta yaya ka samu kwabo kaza, ta yaya ka sami sule kaza, ta yaya ka samu naira kaza, ta yaya ka kashi, ta yaya dukiyar ta zo maka, ta yaya ka karar da ita, me ya haƙƙin Allah a ciki ka fidda, me ya haƙƙin iyali ka fidda, me ya haƙƙin maƙwabta ka fidda, me ya haƙƙin dangi ka fidda, me ya haƙƙin wani ka a ɗauki tsawon lokaci. Wannan sai ya zama kamar an saka ma masu imani talakawa da haƙurin da suka yi akan rashi, ba su saba ma Allah ba, ba su bi hanyar da bata kamata ba, ba su yi kaza, ba su yi kaza ba, suka yi haƙuri, sai ya zama sun yi shekaru 40 a cikin aljanna. Mawadata kuma suna nan shekaru 40 suna shan tambayoyi kafin a ba su hanya. Suwa suka fi morewa? Shekaru 40. Ko awa 40 aka ce za ka yi aljanna kafin wani ka ya shigo, ai ka fi shi morewa, ka fi shi morewa. Qalu, daga jin haka talakawa a cikin masu hijiran manzon Allah yana faɗin haka, qalu, sai suka ce, fa inna nasbiru, lalle mun ɗauki alƙawari za mu yi juriya da haƙuri akan rashi, la nas'alu shay'an, ba za mu tambayi kowa komai ba. Shi yasa wasu daga cikinsu a wannan alƙawarin da suka yi, ko suna kan raƙumi ko kan doki, tsimingiyar da suke, ‘yan bulalar da suke kaɗa dabbar da ita ta faɗo ƙasa, ba sa tambayi wani, sai dai su duro su ɗauka sannan su ƙara komawa kan dabbar, dan kada su karya wannan alƙawarin da suka yi cewa ba za su tambayi kowa komai ba. Wa fi sahihain an Usama ibn Zaid anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: qumtu ala babil janna فكان عامة من دخلها المساكين وأصحاب الجد محبوسون، غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار Wa qumtu ala babin nar fa idza amatu man dakhalaha an-nisa. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi riwaya daga cikin hadisan Usama dan Zaid, ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, qumtu ala babil janna, na yi tsaye a ƙofar aljanna. Wannan hadisin ko ya zama labarin abin da zai faru ne ranar alkiyama, aka sanar da manzan Allah yake sanar da al'ummarsa, ko lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi aka nuna masa haka. Ya ce, na yi tsaye a ƙofar aljanna, fakana amatu man dakhalaha, sai na ga mafi yawan waɗanda suke ta shiga aljanna almasakin, talakawa ne masu ƙarancin samu, wa ashabul jaddi, wato mawadata kuwa mahabusun, an tsare su, an tsaye da su, ghaira anna ashaban nari, ko da yake yan wuta tuni kad umira bihim ila nar, an yi umarnin an kada su zuwa wuta. Sai zama wannan khabaru ma sayakun, labarin abin da zai faru ne ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi tsaye ƙofa aljanna, yana lura da waɗanda ake shigarwa aljanna, sai ya ga mafi yawan waɗanda suka shiga ɗin talakawa ne. Mawadata fa suna can an tsare su, mahabusun, an tsaye da su, ana ta musu tambayoyi da bincike. Ghaira anna ashaban nar, amma yan wuta gaba ɗaya tuntuni an gama da hisabin su, qad umira bihim ila nar, an yi umarni mala'iku sun kada su zuwa wuta. Yan wuta na wuta, yan aljanna talakawa suna aljanna, mawadata kuwa an tsaye da su ana musu binciken kwakwaf. Wa qumtu ala babin nar, manzo Allah ya ce sai na je na tsaya a ƙofar wuta. Fa idza amatu man dakhalha nisa, sai na ga mafi yawan waɗanda suka shiga wuta mata ne. Fa fi sahihain, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, an Imran bin Husayn, daga Imran dan Husayn, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai Imran dan Husayn ya ce lallai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ittala'tu fil janna, na leƙa cikin aljanna, fara'aitu aksar ahliha alfuqara, sai na ga mafi yawan yan aljanna talakawa ne. Ba a ce ba mawadata ba, ba a ce ba masu hali ba, amma suwa suka fi yawa? Talakawa ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa talatu fi nar, sai na leƙa kuma wuta in hango suwaye a ciki, fara'aitu aksar ahliha nisa, sai na ga mafi yawan su mata ne. Shi yasa da manzo Allah ya faɗi irin wannan hadisin ga taron matan da suka nemi ya yi musu faɗakarwa ko yake musu abin nan huɗuba ranar Idi, ya ce tasaddaqna, ku riƙa fidda sadaka ko mata kuna bayarwa, domin na je an nuna min gidan wuta na ga mata suka fi yawa a ciki. Sai suka ce saboda me ya manzan Allah, me yasa mata muka fi yawa a ciki? Yace li anna kunna takfurna al-ashir, domin kuna kafirce ma, kuna butulce ma zamantakewa, kuna butulci a zamantakewar tare da mazajenku. Wa taksurna la'an, kuma kuna yawaita tsinuwa, yawan la'antar 'ya'ya, yawan la'anta, yawan ashar, yawan. Sai suka ce ta yaya muke butulce ma zaman tare? Sai manzo Allah ya ce mace ce za ta zauna da mijinta tsawon shekaru, yana ƙoƙarin kyautata mata, rana ɗaya rak da za ta nemi wata buƙata ta kasa samun wannan buƙatar gare shi, tana son atamfa mai tsada ta kasa samu, sai ta samu mai arha, ita ya samu ya so mata. Ko tana son abinci iri kaza, bai samu halin wannan ba, sai ya so mata wanda bai kai wannan ba. Duk tsawon kyautatawar da ya mata sai ta manta, ya ta ce ma ra'aytu minka khairu qattu, tsawon zamantakewa ta da kai babu wani alkhairin da ka taɓa tsina namun. Saboda abu ɗaya da bata samu ba an mata ɗaruruka ko dubunnai, sai ta lalata dukkan, ta kasa godiya. Manzo Allah ya ce wannan ne dalilin da yasa mafi yawan yan wuta suka kasance mata. Rawal Bukhari an Sahlin qala marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ma taquluna fi hadha? Qalu hariyin hariyun in khataba an yunkah. Imam al-Bukhari ya yi riwaya daga Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi ya ce marra rajulun, wani mutum ya zo ya wuce, ala rasulillah, ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah da sahabbansa suna zaune, sai aka hango wani mutum ya wuce. Faqala, sai manzon Allah ya tambayi sahabban ya ce, ma taquluna fi hadha, me za ku ce game da wannan? Wato irin ƙimarsa da darajarsa a cikin mutane, ya za ku kwatanta ƙimarsa da darajarsa a cikin mutane da yadda mutane suke ɗaukarsa? Ƙalu, suka ce, hariyun, ai wannan tabbas in khataba, duk gidan da ya sallama yana neman aure, an yunkaha, ba za a ki bashi ba, za a bashi. Wa in shafa'a, in ya sa baki akan wani lamari, an yi shafa, za a karɓa duk abin da ya ce. Ya sa baki akan ceton wani, za a karɓa. Ya yi neman ma wani alfarma, za a bashi alfarma. Wa in ƙala, in ya buɗe baki ya wata magana, yustama, za a saurare shi, saboda hali na yanayinsa, na yanayin shigarsa, na siffar da ya bayyana a wadace. Summa sakata, qala summa sakata, sai manzon Allah ya shiru. Fa mara rajulun, sai ga wani mutum ya zo wucewa, min fuqara'il muslimin, daga talakawan musulmai masu ƙarancin samu. Fa qala, sai ya ce, ma taquluna fi hadha, me za ku ce game da wancan? Qalu, sai sahabbai suka ce, hariyun, a wannan kam tabbas in khataba, duk inda ya je neman aure, Allah yunkaha, ba za a bashi ba, saboda yanayin shigarsa, yanayin tufafinsa, yanayin wato yadda mazhar ɗinsa ya bayyana ga mutane, ba za a bashi ba. Wa in shafa an la yushaffa, in ya nemi alfarma ma ba za a yi masa ba. Wa in qala, in yayi magana ma, an la yustama, ba za a saurare shi ba. Saboda me? Saboda talauci. Bai kai ya tsaya yana magana mutane su saurare shi ba, bai kai ya sa baki a cikin wani lamari a saurare shi ba. Ƙila ko shawara za a yi ma ba za a kira shi cikin shawarar ba, dan bai kai ya kawo ba. In ya sallama neman aure ma kansa ko ma waɗansa, ba lalle a saurare shi ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadha khairun min mil'il ardi misli hadha. Wannan da kuke ganin ba kowa ba ne, wanda in kuke cewa in yayi magana ba za a saurare shi ba, in ya nemi alfarma ba za a yi masa ba, in ya nemi aure ba za a bashi ba, ya ce shi wannan ɗin da kuke ganin ba kowa ba ne, ya ce wallahi ya fi alkhairi fiye da shi kadai, ya fi alkhairi fiye da irin wancan da kuke ganin cewa yana da kima daraja a wajen mutane. Ko da ko wancan ɗin ya zama cikin ƙasa ne, duniya gaba ɗaya a cika ta da wancan, wannan kaɗai shi kaɗai ya fi su alkhairi. Saboda me? Saboda kyautatuwar alaƙarsa da Allah Maɗaukaki. A wajen mutane zahiri suke kallo, sai su ga mutum mai wanda ƙila yana da kyakkyawar alaƙa da Allah, sai a ɗauka ba kowa ba ne, kowa yana iya taka shi, kowa yana iya karya shi, kowa yana iya datsa masa magana yadda yake so, kowa yana iya ƙasƙantar da shi, wulaƙantar da shi, ba shi da yadda zai yi. Amma a wajen Allah kuma ya fi kowa. A nan duniya kuma ana ganin shi ba kowa ba ne. Rawa Ahmad wa Sahul Albani an Mahmud bin Labid anna Nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, ithnatani, abubuwa guda biyu, yakrahuma Ibnu Adam, dan Adam yana kyamatar su, al-maut, mutuwa, wal mautu khairul lil mu'min, alhali mutuwa ita ce mafi alkhairi ga mai imani. Me wannan gaba take nufi? Wanda Allah madauki ya riga ya rubuta dan aljanna ne, zahiri ake kallo, ba a san me ke ɓoye a wajen Allah ba. Ga wanda Allah ya sa ɗan aljanna ne, to zamansa duniya kamar ɓata lokaci ne. Mutuwarsa ita ce zuwa ga aljanna tashi, zuwan shi ga aljanna kai tsaye, duk ni'imomin suna can an tanada shi ake jira kawai. Ashe kamar yana ɓata lokaci ne a nan rayuwar duniya. Yau ya kwana da yunwa, gobe ya samu damuwa, nan ya samu kaza kaza. Amma can ko ga alkhairanca suna jiransa, bai sani ba. Inda mutum ya san abin da Allah ya tanada masa a can, to ba zai so ya ƙara koda kwana ɗaya a duniyar.
Rashin sani yasa mutum ke tsoron zuwa can. Yaro da za a haife shi, ana haifarsa ya zo duniya, me yake zuwa da shi? Kuka. In ma ya zo bai ya faɗo bai kuka ba, sai a yi ta dabaru da yadda zai yi kukan. Kukan ake so a ji. Shi ko wannan kukan yana yin sa ne ba don daɗi ba, domin ya ji iskar duniya ba ta yi masa ba, shi yasa yake kuka. Ya ji yanayin rayuwa ta duniya ba ta yi masa ba, shi yasa yake kuka. Ina yake so a maida shi ciki, ya fi gane mazaman ciki, can ya sani. Amma da ya zo duniya kuma ya tasa ya girma, sai ya ji daɗin duniyar, sai ya zama kuma bai san abin da Allah ya tanada a gaba ba, sai ya zama bai san maganar lahira. Inda ya san abin da Allah ya tanadar masa a can kuma, sai ya zama duniyar ma bai san ta tafi ta a ransa. Duk yadda kake jin daɗin waje, idan da za ka san cewa in ka je waje kaza za ka sami jin daɗi fiye da wannan, da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da wadata da kaza kaza, ba za ka zauna nan ka ƙara awa ɗaya a wannan wajen ba, za ka canza zuwa wancan. Amma rashin sani sai ya sa sai ya zama babu inda mutum ke fargaba sai an faɗi mutuwa. Duk kuma ibadar ka ga Allah za ka ga kana tsoron ya za, saboda baka san ya za a ƙare ba, baka san me za ka tarar ba, baka san ya za ta kaya ba. Inda ka sani, to duk wannan fargabar da abin nan ba za ka ba. Wal mautu khairu lil mu'min wal min al fitna, alhali mutuwa ita ce mafi alkhairi ga mai imani, min al fitnati, fiye da fitina. Malamai suka ce me ake nufi da fitina ana? Da ka ƙara rayuwa ya zama ƙarin rayuwar ya jawo saba ma Allah, ya jawo kafirci, ya jawo yin ridda, ya zama mutum ya lalata ayyukansa na alkhairi, gara ya mutu ya je ya samu ladan wannan sakamakon fiye da ya ƙara rayuwa ya lalata su. Wa yakrahu qillatal mal, mutum na jin tsoron ƙarancin dukiya. Wa qillatul mal, alhali ƙarancin dukiya, aqallu lil hisab, shine mafi ƙarancin gamuwa da hisabi. Yawan dukiya, yawan tsawon lokaci da za a yi ma mutum ana bincikensa. Ku diba a wancan hadisin shekaru nawa? Shekaru 40 ana binciken masu dukiya. Eh, ƙarancin dukiya, ƙarancin nauyin da mutum zai je da shi lahira, ƙarancin hisabi da binciken da za a yi masa. Yawan dukiya kuma yawan yadda za a yi ma mutum bincike da hisabi. Wa fi sahihain an Abi Huraira. Ina ganin za mu yi haƙuri mu tsaya a nan, saboda in mun ce za mu kai ƙarshen babin gaskiya mun ci lokaci da yawa. Insha Allah nan za mu tsaya. In Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi a cikin wannan babin dan ba mu kai ƙarshen sa ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.